Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amsa tambayoyinku kan matsalar da take faruwa yana zo muku daga cibiyarmu ko da yaushe. Amsa ta farko shine baya halatta ɗaukar fansa a kan ɗan ƙasa. Bai halatta ba ga jami'in soja ko ɗan sanda ko DSS ya kama ɗan ƙasa saboda kawai ya halarci zanga-zanga ko ya tsara zanga-zanga. Wannan haramun ne a shar'ance, kuma idan yi hakan yana da hisabi mai nauyi a wajen Ubangiji kan wannan lamari. Saboda abin da ya yi na zanga-zanga ta lumana wacce doka ba ta hana shi ba shine doka kuma shine kare doka. Don haka dokar da ta ba shi wannan dama ita ta ba gwamna, ita ta ba shugaban ƙasa damar zamansa shugaban ƙasa ko gwamna, ita ce ta ɗora ɗan majalisa, ita ce ta ɗora senate, ita ce ta ba wa shi sojan da DSS da ɗan sanda haƙƙin doka ta tsaro da kariya ga al'umma. So da haka haramun ne kama wanda ya tsara zanga-zanga ta lumana ko ya yi musharaka a zanga-zanga ta lumana. Sannan haramun ne yin ƙarya ga mutumin gari ko jami'in tsaro ko ma waye idan wani abu ya faru ya ƙaryata. Kamar misali, za ka ji wani jami'in tsaro ya ce ba a yi harbi ba, ba a kashe mutane ba, wanda yake ra'ayil aini, shi ma wannan haramun ne. Duk jami'in tsaron da ya yi ƙarya to ya sani akwai hisabi gaban Ubangiji kuma zai tsaya. Kuma ranar lahira zai girbi wannan sakamako. Saboda haka ƙarya haramun ne. Abin da ya fi shi ne ya faɗi gaskiya wacce za ta sa al'umma ta dogara da su. Ba ma son a ɓata sunan jami'an tsaro ya zamanto al'umma ba ta dogara da maganarsu. Da'iman idan abin zai faru ƙarara sannan kuma wani ya zo ya ƙaryata da yawunsu ko shugabansu ma ya ƙaryata, to yana jawo al'umma ta cire dogaranta da jami'an tsaro. Wannan yana da hatsari bayan haramci a wajen Ubangiji da hisabi a lahira. Saboda haka ya kamata ne a zaƙulo waɗanda suka yi ɓarna a kuma hukunta su. Wannan ɓarnar an yi ta ne a Lagos ko a Port Harcourt ko a Kano ko a ma ina ne a cikin faɗin Najeriya. Kamar yadda dole ne a kama waɗanda suka ɓarnata dukiyar mutane a hukunta su, a ƙwace dukiyar mutane a mayar musu shagunansu. Wayanda aka kasa ƙwatowa, mun ce hukuncin Musulunci shine dole gwamnati ta biya su, kuma wanda aka kashe dole gwamnati ta biya shi diyya, har waɗanda aka kashe bayan curfew a wasu wurare kamar wannan mutumin da ake kira Ismail Samaru. Kuma wanda ya yi harbi ya kashe wani mutum ɗaya daga cikin ɗan ƙasa, wajibi ne kama shi da hukunta shi. Abu na biyu shine yana da hatsari a yi diverting, a karkatar da wannan zanga-zanga da aka yi ta koma rikici tsakanin al'umma da jami'an tsaro. Yana da haɗari. Jami'an tsaro su yi hattara kada su mai da abin ya zama rikici tsakaninsu da al'umma. Na ga clip ɗin wani yana sukan Christopher Musa kan wasu maganganu da ya yi. Ku sanya hikima ku jami'an tsaro, ya zamanto abin bai juya rikici tsakaninku da mutane ba. Ya zamanto tsakaninku da al'umma akwai haɗin gwiwa. Kada ku tsananta harshe, wannan zai sanya al'umma ta sake nisanta da ku, wanda ba ma son samun saɓani ko kuma a samu gap mai yawa tsakanin jami'an tsaro da al'umma. Dole su yi taimakekeniya tsakaninsu, ƙasarmu ce baki ɗaya, domin ganin an samu cin nasara da daidaito a cikin wannan al'umma. A yi hattara kan wannan lamari. Abu na uku, tabbas mun san cewa hukuma tana da ƙarfi kuma za ta iya komai idan ta ga dama. Kamar yadda ake zaƙulo waɗanda ake ganin sun ɗaga tutar Rasha, idan ya kasance yin hakan laifi ne, tunda asali mafi yawancin masu yi da yawa ba su ma san meye ma'anar hakan ba. To idan ya kasance ana da ƙarfin kama duk wani mai laifi, Kenan ana da ƙarfin kama jami'in tsaro shi ma da ya laifi. Saboda haka ya zamanto akwai adalci da daidaito tsakanin al'umma. Idan al'umma ta ga an kama mai laifi, an kuma kama jami'in soja ko ɗan sanda mai laifi, duk an hukunta su, to al'ummar za ta samu nutsuwa da soja da kuma ƙasa, da cewa lallai ƙasa ce wacce take za ta yi kishinta, ta nema ta adalci. Idan ba ku yi wa ƙasa adalci ba, al'ummar ƙasa adalci ba, to wannan zai sanya su nisanta daga kishin ƙasa. Abu na huɗu da za mu yi nuni gare shi shine batun tutar Rasha. Jami'in soja ya ce maƙiyan ƙasa ne wanda suka ɗaga tutar Rasha. To shi ma wannan kalami ne wanda yake ya kamata ya yi hattara da irinsa. Saboda da yawa waɗanda suka ɗaga wannan tuta ba su san ma'anar ɗaga tutar wata ƙasa ba a wata ƙasa. Misali, akwai ƙasar da take ta musulmi, ba na son faɗin sunan ƙasashe, suna ganin ya halatta ka ɗaga tutar wata ƙasa idan ana wani occasion, kamar ana wani biki na musamman da sharɗi na musamman da suka ayyana. In ba haka ba, akwai ɗauri na shekara ɗaya da kuma tarar riyal 3,000. Amma abin da muke cewa shine ɗaga tutar ƙasa a wata ƙasa yana bin hadafi ne. Me hadafin ɗaga tutar? Shin ɗaga tutar don ƙiyayya ga ƙasa ne da mutum yake ciki, ko don gayyato wata ƙasa ce cewa ta zo ta taya shi gaba da ƙasarsa, ko kuma a'a ya ɗaga ne don yana neman waccan ƙasar ta zo ta cece shi? To, mu sani ɗaga tuta yana bin hadafi ne. Yana zama laifi a dokar ƙasa ko da a dokar musulunci bai zama laifi ba. Ya danganta. Misali, ƙasar da take yaƙan musulmi, take kashe su, take rushe su, take rushe gidajensu, ta kuma ƙwace musu wuraren zamansu, da'iman tana wulaƙanta su. To goyon baya ga wannan ƙasa da kuma ɗaga tutarta da nufin goyon baya, to a shari'a laifi ne. Sai dai shi ma ba a ce mishi cin amanar ƙasa ko cin amanar musulunci ko ridda, ba ridda ba ce. Yana iya ya zamanto akwai ta'aziri da gargaɗi na wasu buloli ko wata tsarewa da shari'ar musulunci za ta yi masa daidai gwargwadon ƙarfin abin da zurfinsa da hadafinsa da alƙali zai kalla. Zai iya yiwuwa mu ce ra'ayoyi ne daban-daban. Wani lokaci wasu za su iya cewa akwai tsammanin ko Rasha ce ta ce a ɗaga tutarta, wanda Rasha ta kore wannan baki ɗaya. Na biyu, akwai tsammanin cewa wasu ne wanda suke son su yi koyi da Mali da Burkina Faso da Nijar da suke korar Faransa da ƙasashensu, suna kuma gayyato Rasha suka yi juyin mulki, suke ɗaga tutar Rasha, kuma Rasha ta shigo ta cece su daga hannun danniyar Faransa. Suke son Najeriya ma da take ƙarƙashin Faransa yanzu da danniyar Faransa da tatsiyarta da kuma shugabannin 'yan koranta, Rasha ta zo ita ma ta kore mata su ta shigo cikin wannan lamari. Zai iya yiwuwa kuma akwai tsammani na uku cewa waɗanda suke sanyawa a ɗaga tutar Rasha ɗin nan maƙiya Rasha ne, waɗanda suke suna ƙin Rasha da Najeriya su samu kyakkyawar alaƙa, don haka za su haifar da wannan domin ganin sun dagula lissafin Rasha da Najeriya, alaƙa ta yi tsami. Na huɗu, zai iya yiwuwa kuma waɗanda suka ɗaga tutar ba wani abu da suke so shine sai domin sun san cewa shugabannin ƙasashe irin su Najeriya suna 'yan kore Faransa ne yanzu. To don haka ba wani abu da zai fusata su ya ba su haushi, su ma su huce haushinsu sai ɗaga tutar Rasha wacce take da saɓani da Turai, musamman ma ƙasa irin Faransa. Saboda haka idan suka fusata su za su rage raɗaɗin fusata su da shugabanni suke yi, kuma wannan za mu ga ya fito a cikin sautin wasu mutane daban-daban. Abu na biyar, zai iya yiwuwa wasu su ce 'yan waje ne da suke cikin Najeriya suke son su yi wannan suka sa ɗaga tutar Rasha, wanda shi ma wannan yana da rauni sosai. Amma hanzari ba gudu ba, A dokar Musulunci ɗan waje zai iya tarayya a zanga-zanga a duk inda yake a duniya. Musulunci bai san wannan bodar ba. Wannan a dokar ƙasashe ne, kowace ƙasa tana tata doka cewa ɗan ƙasa kaza a ƙasata ba zai shiga zanga-zanga ba ko zai shiga. Cin amanar constitution ne kama wanda ya zanga-zanga ta lumana, ɗan waje ne ko ɗan cikin gida, a bisa ƙa'ida ta Musulunci. Saboda haka a gaggauta kiyaye wannan ƙa'idoji na addinin Musulunci mai daraja. Ta yi wani ya ce ai ƙasar Najeriya doka ce wacce take ba a tanade ta bisa sassan Musulunci ba. Sai mu ce masa mu tambayoyin da ake aiko mana bisa dokokin Musulunci ake son ba da amsa, don haka Musulunci za mu duba mu ba mutane amsa. Don haka ɗaga tutar wata ƙasa ko da ya zama laifi a wata ƙasa, a Musulunci baya zama kamar ridda da za a kashe mutum. Laifi ne a wannan ƙasa, a Musulunci ba laifi ba ne, sai dai kamar yadda muka ishara ya danganta da nufi da hadafin da ya sa yi hakan. Ana ɗaga tutoci a makarantu da jami'o'i na ƙasashe daban-daban, har ma wuraren kasuwanci. Misali, za ka je wajen kamfanin tourism, za ga tutar ƙasashe daban-daban an ɗaga, musamman ma ƙasashen da suke iya sai musu da tiket a wajen. Saboda haka ɗaga tutar ƙasashe ba shi da matsala a ƙasashe, haka nan ma a Musulunci ba shi da matsala, sai dai idan ya kasance akwai wasu niyoyi da hadafofi ɓoyayyu bayan wannan. Ƙasashen Afirka yana da kyau da masu makami da masu doka da talakawan ƙasa su sani cewa su daina bari waje ta nemi musu shiftar abin da za su yi su zalunci junansu. 'Yan ƙasa ne gaba ɗaya, su haɗa kai domin ci gaban ƙasashensu. Akwai wasu abubuwa da zan so in ishara da su muhimmai kan bayanin ɗaga tutar Rasha. Wayanda suke ɗaga tutar Rasha su sani cewa mun fi son su ɗaga tutar ƙasa, su zamanto suna da 'yanci da zama a kan kansu. Ba zai yiwu ba ka ce kana neman fita daga ƙangi na bauta na ƙasashe na Turai, musamman ma ƙasar da muka ambata a baya, ka kuma ce kana so ka koma ƙarƙashin wata ƙasa ta Turai. Ko da yake wani zai iya cewa da danniya mai tsanani da danniya mai sauƙi gwara mai sauƙi, saboda haka don haka ne suke son su fita daga danniya mai tsanani su koma danniya mai sauƙi wacce za ta ba su 'yancin kansu fiye da waccan. Ba ma goyon bayan ɗaga tutar Rasha ko wata ƙasa kowace iri ce a Najeriya. Sai dai kuma ba ma goyon bayan a ce za a muzanta ɗan ƙasa ko cin mutuncinsa saboda ya ɗaga tutar Rasha a Najeriya. Domin tuta ba ta kai Ka'aba daraja ba. Ko Ka'aba ka taɓa ba za mu kashe ka ba a matsayinka na musulmi. Mu duba mu ga Ka'aba alƙiblar musulmi ce da duk musulmi yake fuskanta ya yi sallah, amma ba ta kai alfarman mumini ba. Mumini yana da alfarma sama da 100 a kan Ka'aba. So da haka ɗaga tutar Rasha ba ma goyon baya, sannan ba ma goyon bayan muzanta ɗan ƙasa don ya ɗaga tutar Rasha, balantana abin ya yi zafi. Shi yasa suke hasashen cewa akwai hannun waje wajen ingiza 'yan ƙasa su kashe 'yan ƙasarsu saboda kes ɗin Rasha da Turai ne kawai, ba kes ne na 'yan ƙasa da 'yan ƙasa ba. Saboda haka muhimmi dai shine mu samu 'yancin kanmu, mu dogara da kanmu, mu haɗa kanmu gaba ɗayan ƙasar. Ƙasar nan in ta wargaje, da ni da kai da shugaban ƙasa da soja da ɗan sanda da ma'aikaci, ɗan kasuwa da kowane mutum shi hasara. Wayancin ƙasashen waje za su zuba ido suna kallo ne kawai. Hasali ma idan wuta ta kama, akwai ƙasashen da suna tatse arzikin ƙasar nan yanzu, a shirye suke su zuba fetur a kan wannan wutar ta ci balbal ta kama. Abu na ƙarshe, muna sake gargaɗi mai tsanani kan makomar ƙasa da aka bar ta a yanzu sakamakon zanga-zanga ya koma kame-kame da neman teloli masu ɗinka tutar Rasha da magana kan Rasha da magana kan su suka haɗa zanga-zanga domin kama su.
Da mas'aloli makamancin wannan. Wannan yana da haɗari sosai. Wannan ba a yi zanga-zanga don wannan ba. Sannan kuma akwai wani abu muhimmi, shine shugaban ƙasa na Najeriya ya yi magana a je a tattauna. Idan ya kasance a je a tattauna shine matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, to duk wani kame-kame da za a yi na wanda yake zanga-zanga ko ɗaga tutar Rasha yana ƙunshe da abubuwa biyu masu haɗari. Haɗari na farko shine cin amanar shugaban ƙasa ne. Shi shugaban ƙasa cewa yayi kowa ya zo a tattauna. Idan waƴancan ɓangaren tsaro suka shagaltu da kame mutane, to sun ci amanar shugaban ƙasa. Haɗari na biyu shine haɗarin karkatar da ainihin abin da ya sa ake zanga-zanga. A yanzu an koma batun waye ya ɗaga tutar Rasha, waye bai ɗaga tutar Rasha ba, waye ɗan waje a cikin zanga-zanga, waye ya haɗa zanga-zanga. Wannan shi ma yana da haɗari sosai, kuma ba abin da zai haifar sai mummunan sakamako. Saboda a yanzu idan aka shagaltu da wannan, to za a ci gaba da tunzura al'ummar ƙasa ne. Jami'an tsaro su yi hattara. Kada a yi amfani da su wajen tunzura al'ummar ƙasa, kuma tabbas zai wahala baka samu wannan makircin ba ya fito daga wajen ƙasar nan, daga maƙiya ƙasar. Su yi hattara, za su faɗa tarko. Su shagaltu da yaƙar 'yan ta'adda, kada su haifar da sabon rikici wanda yake ba za su iya da shi ba. Wai ina hadafin yin zanga-zanga? Ina malamai? Ina sarakuna? Ina 'yan siyasa? Ina sauran ɓangarori na al'ummar nan? Ya muka ji shiru, ba wani mataki da ke ɗauka ko wani ɓangare yake magana? An bar ƙasa ta ci barkatai, abubuwa suna ta gudana ba kan gado, ba tsari. Me muke so ƙasa ta koma ne? Ina kishin ƙasar nan yake? Me yasa ba za mu fito ba mu haɗu domin dawwana abin da yake mafitar ƙasa? Me yasa ba mu ga wani shirye-shirye ba da wani tsare-tsare na amsa kiran shugaban ƙasa na tattaunawa? Matsalar daga shi ne ko daga ɓangarorin da ya ce su zo a tattauna? Babu wata mafita ga ƙasar nan sai koyarwar Musulunci, Musuluncin ma bisa mahangar alayen gidan Annabi, amincin Allah ya tabbata gare su, da a komai sun ba mu mafita. Sannan babu mafita ga ƙasar nan dole sai jami'an tsaro da 'yan siyasa da masu mulki sun karɓi gaskiya daga hannun malamai, malamai na Allah masu gaya musu gaskiya, wayanda suke neman musu mafita. Sannan bayan da za a samu mafita mai kyau a ƙasar nan, ya zamanto duk wanda ya ga dama zai magana yadda ya ga dama ba tare da ya san cewa meye ba a hankalce da kuma shar'ance. Da yawa mukan ga kowa ya ga dama yana magana a sunansa na musulmi, amma ba ruwansa da me Allah ya ce, kamar ba zai mutu ba. Akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai lahira. 'Yan Najeriya, ku yi hattara, mu yi hattara gaba ɗaya. Ku zo mu haɗu domin samar da mafita ga wannan ƙasa. Allah Ta'ala ya ba mu nasara baki ɗaya.